Important terms in a set. Akwai waɗansu abubuwa da suke da matuƙar amfani a set, ya kamata mu san su. Na farko akwai universal set. Waɗannan su ne alamomi na rubuta universal set. To menene shi universal set ɗin? Universal set shine idan aka ɗauko abubuwa, to daga cikin universal set ɗin ake ɗaukowa. Yanzu misali, idan muka ce ɗaliban Sa'adatu Rimi, ɗaliban Sa'adatu Rimi su ne za mu ɗaukar su a matsayin universal set. A cikinsu akwai ɗaliban maths computer, a cikinsu akwai ɗaliban English history, a cikinsu akwai ɗaliban geography economics, a cikinsu akwai ɗaliban Islamic English, a cikinsu akwai ɗaliban SPE source, SPE English. Misali, duka wa'incan da muka ɗaɗɗauko su kuma su ne a subset. Amma duk daga ina aka ɗauko su? Daga cikin ɗaliban gaba ɗaya na makarantar. To ɗaliban gaba ɗaya na makarantar su ake kira da universal set. Idan muka ɗauki wannan misalin, universal set ɗinmu a cikinsa akwai A, B, C, D, E. To wannan shine universal set ɗinmu a wannan misalin. To idan muka kula da kyau, za mu ga cewa wannan set P ɗin, B, C daga cikin nan aka ɗauko su. Haka na A, D, E su ma daga nan aka ɗauko su. R ma muka kula, A, B, D duk daga cikin universal set ɗin yake. To wannan a taƙaice shine ake nufi da universal set. Za a ɗebo wasu ƙananan set a cikin universal set ɗin. Wannan yana cikin nan, wannan ma yana cikin nan, haka na wannan ma yana cikin nan. Wannan a taƙaice shi ake kira da universal set. Subset kuma su ne kamar misali waɗannan ɗin. Za mu ga wannan da muka ce yana cikin nan, wannan ma yana cikin nan, haka wannan ma yana cikin nan. To da P da Q da R su ake kira subset, ma'ana daga cikin universal set aka ɗauko su. Shi ne a nan na ce misali P, Q, R na da suke a nan sama, to dukkansu subsets ne na wannan universal set ɗin. Wannan shi ake kira subset. A taƙaice, da P da Q da R duk subsets ne na universal set. Abu na gaba da za mu kalla shine equal sets. Ma'ana set biyu ko fiye da haka suna zama equal ne idan elements ko members ɗin da suke ciki, wannan su ne elements ko ka ce musu members, idan elements ko members ɗin da suke cikin set ɗin ya zama na ɗaya suke, ma'ana lambobinsu daidai ne. Ba ruwanmu da yanda aka rubuta su, ko an fara rubuta su 1 2 3 ko an rubuta su 2 1 3. Idan dai nan ɗin guda uku ne, nan ma guda uku ne, to wannan sets ɗin we call them equal set. Za mu ce masu set ɗin they are equal. In dai abin da ke ciki lambobinsu iri ɗaya ne. In dai misali guda uku uku ne kamar yadda yake a nan, a'a guda huɗu huɗu ne, a'a guda biyar biyar ne, a'a guda ɗaya ɗaya ne. To in dai ya zama na irinsu ɗaya, lambobin da ke ciki iri ɗaya ne. Ma'ana lambobin ina nufin ɗaya, biyu, uku, guda uku ne a nan, nan ma ɗaya, biyu, uku, guda uku ne a nan. To wannan set ɗin they are called equal set. Haka nan wannan set ɗin ma they are equal, saboda number of elements da ke cikin nan guda uku ne, nan ma elements ɗin da ke ciki guda uku ne. Da haka wayannan sets ɗin su ma they are equal. Kenan za mu ce set A is equal to set B. Ma'ana abin da ke nan shine a nan. Sai kuma singleton set. Set yana zama singleton ne idan element ƙwaya ɗaya ne a cikinsa. In dai aka baka set ya zama na cewa abin da ke cikin set ɗin ƙwaya ɗaya ne, kamar wannan ko wannan ƙwaya ɗaya dai a ciki, to shi ake kira singleton set.
Singleton set is a set with only one element. In dai element ɗin da ke ciki ƙwaya ɗaya ne, to wannan set ɗin sunansa singleton set. Akwai kuma empty set. Empty set is a set with no element and is denoted by this or this. Shi empty set ma'ana a cikin set ɗin ba komai a cikinsa. Kuma wannan ita ce alamar nuna set is empty, ma'ana ba komai a cikinsa. Ko dai wannan tsarin ko wannan tsarin. Ga misalai: wannan set P is empty, wannan set Q ma is empty. Ko wannan alamar ko wannan su suke nuna cewa set is empty, ma'ana babu komai a cikinsa. Kuma shi empty set ɗin nan ba iya wannan sunan kaɗai ba, ana iya ce masa kuma a null set. Null ko kuma yadda muka faɗa ɗazun, empty set. Da kowanne mutum ya gani yana nufin ba komai a set ɗin, ko wannan null ko kuma wannan empty set ɗin. Abu na gaba da za mu gani shine power set. Power set shine na bashi suna P. Shine nan za mu ba da formula na power set ɗin, shine P ɗin is equal to 2 raised to power of n. Wannan n ɗin yana nufin number of elements. Element ƙwaya nawa ne a cikin set ɗin? Elements guda nawa ne a cikin set ɗin? Yanzu idan misali muna da set A, a set A ɗin nan akwai element, akwai 1, akwai 3. Haka kenan set ɗin nan A yana da elements guda biyu a cikinsa. Kai ka ce shi a wannan yana da elements guda biyu, kenan wannan guda biyun su ne wannan n ɗin. Da haka idan aka ce a nemo power set na A, wannan A ɗin a nemo masa power set, mun san da cewa n ɗin guda nawa ne? Guda biyu ne, ga su nan ɗaya, biyu. Da haka power set na A zai zama wannan 2 ɗin power wannan 2 ɗin, wanda zai ba mu 4. Kenan za mu samu subset subset har guda huɗu. Zai zama na cewa power set na A za mu samu elements subset subset har guda huɗu. Na farko akwai 1 ɗin kansa. Na biyu akwai 3. Na uku akwai kuma 1,3 ɗin. Sai na huɗu na ƙarshe, empty set. Saboda shi empty set is a subset of every set. A kowane set akwai empty set. Ta haka dole a sami empty set a kowane power set. Yanzu mun same su guda huɗu: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wa'annan su ne power set ɗin wannan set A ɗin. Idan kuma aka ba mu wannan set B, A, B, C a cikinsa, aka ce mu nemo power set ɗinsa, mun san formular power set of B is equal to 2 power n. Amma a nan n ɗinmu is nawa? Elements ɗin guda uku ne: ɗaya, biyu, uku. Yanzu n ɗinmu is 3. Ta haka nan muna da 2 power 3 kenan. 2 power 3 kuma zai ba mu 8. Da haka muna expecting za mu samu subset har guda takwas kenan. Sa wayannan za mu fara yin su kowa ɗaya ɗaya tukuna. Za mu fara da A, sai mu ɗauki da B, sai mu C. Mun yi ɗaiɗai. To yanzu mu zo mu yi pairing, mu harhaɗe 'yan biyu, mu ce A comma B, sai mu kuma cewa A comma C. Mun yi da A kenan. Sai mu zo mu yi da B, sai mu ce B comma C. Kaga mun yi MBB kenan, mun samu guda shida. Sai na gaba, sai mu zo mu haɗe guda uku, mu ce A, B, C. Sai na ƙarshe wanda muka ce empty set. Yanzu mu ƙirga, za mu ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Da haka wannan su ne power set na wannan set B ɗin. Shi kuma cardinality of a set yana nufin idan aka baka set, elements ƙwaya nawa ne a cikinsa, shine cardinality ɗin, is the number of element ko elements in a set. Ga wannan misalin: what is the cardinality of the following sets? Wannan set P, wannan set R. Set P, elements ƙwaya nawa ne a ciki? Guda huɗu. Ga yadda ake rubuta shi: number of P guda huɗu, kawai sai mu sa 4. Haka kuma wannan number of R, R fa guda nawa ne a ciki? Guda ɗaya. Wannan shine kawai abin da ake nufi da cardinality of a set, ma'ana elements ƙwaya nawa ne a cikin set. Elements ƙwaya nawa ne a cikin set shine kawai abin da yake nufi da cardinality of a set. Union of a set. Union shine tattaro abubuwan da ke cikin set gaba ɗaya. Tattaro abubuwan da ke cikin subset gaba ɗaya shine ma'anar union. Shine a nan muka ce is the collection of all elements from subsets. Yanzu kamar a nan misali, yawwa, kuma wannan ita ce alama ta union ɗin. Wannan kamar U ɗin ita ce alama ta union ɗin, ma'ana an tattaro abin da ke cikin subset gaba ɗaya. Ga misali, idan kana da wannan set R 2 3 a cikinsa, sannan kana da wani set M shi kuma 2 5 a cikinsa, to sai tambayar take cewa ka nemo menene R union M, ma'ana idan ka tattaro abin da ke cikin R da M, me za a samu? Amma fa da sharaɗi, idan har abu ya maimaitu sau biyu, to guda ɗaya za a ɗauka. Yanzu za mu tattaro su gaba ɗaya, abin da ke cikin nan da nan. Kamar a nan mun ga ga 2 nan, ga 2 a nan, da haka ƙwaya ɗaya za mu ɗauka. Da haka za mu fara da 2, sai mu ce 3, sai mu ce 5, sai mu ce 6. Wannan shine R union M. Mun tattaro abin da ke cikinsa gaba ɗaya. Haka na ko da guda uku ne. Kamar a wannan misalin kenan, ga R, ga M, ga kuma N. Shi wannan R ɗin ya ƙunshi 2,3, M kuma 2, 3, 5, 6, sannan N kuma muna da 1. To sai aka ce mu nemo menene R union M union N. Da haka mu tattaro abin da ke cikin R union da ke cikin M kuma da kuma cikin N, mu tattaro su gaba ɗaya. Amma idan ɗaya ya maimaitu sau biyu, ɗaya za mu ɗauka. Da haka za mu fara daga 1, sai mu sa 2, sai mu sa 3, sai mu sa 5, sai mu sa 6. Da haka wannan shine R union M union N. Intersection of a set.
Ma'ana abin da ya haɗa sets. Wannan shine alamar intersection na sets.